Masu kallo mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Dashen Alheri. Shirin Dashen Alheri shiri ne wanda ke kawo muku tattaunawa ta musamman tare da fitattun mutane, kama daga 'yan siyasa, 'yan kasuwa, 'yan gwagwarmaya waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu ga al'ummar Najeriya da ma rayuwa gabaki ɗaya. A yau shirin ya samu bakoncin, idan na faɗi wato kusan ma iya cewa shirin bai zai iya cewa kusan bako ba ne, domin kuma ba bako ba ne, amma dai bako ne a cikin wannan shiri, inda yake wa kuma ƙwararre ɗan gwagwarmaya wanda yake wato mai fashin baki, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum na wannan ƙasa tamu Najeriya, wanda ya jima yana ba da gudumawarsa a majalisar ta dattijai da muka gani a wato a cikin kundin tarihin rayuwarsa. Wannan bako ba kowa ba ne illa Sanata Shehu Sani. Ranka ya daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri na Dashen Alheri.
Barka ka dai.
Na to ranka ya daɗe, da farko bari mu fara jin takaitaccen tarihinka a cikin shirin namu.
A sunana dai Kumar Shehu Sani. An haife ni ne a cikin garin Kaduna a 1967 a ɓangaren Tudun Wada cikin garin Kaduna. Na yi makarantar firamare a Kaduna, na yi makarantar firamare da yawa, amma da ƙarshe wanda na ƙarƙare shi ne LEA Badarawa Primary School a nan cikin garin Kaduna. Na yi secondary na a gwamnatin a kwalejin kimiyya ta Kagara Secondary a jihar Niger. Sannan kuma na yi a makarantar kwalejin kimiyya da fasaha, Kaduna Polytechnic. Mahaifina ma'aikacin jarida ne a Nigeria Newspaper.
Masha Allah.
Bayan haka, kamun wannan lokaci ya yi aiki a Gaskiya Corporation da take Zaria, ya yi a Kaduna Textiles, kuma ya je Kano, ya yi a Daily Mail a Kano. Mahaifiyata daga gidan sarautar Borno take, gidan Shehu. Sunanta Hajiya Fatima. Allah ya gafarta mata.
Amin summa.
Na yi shugabancin ƙungiyar ɗalibai a cikin tarihi na. Daga nan kuma na zo na shiga ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam, wanda har na zamanto ni ne mataimakinta a ƙasa gaba ɗaya a 1993 zuwa huɗu. Bayan wannan lokaci muka shiga gwagwarmayar tabbatar da dimokuraɗiyya a Najeriya, inda muka dinga jagorantar fafutukan kau da mulkin soja. Bayan soke zaɓen Yuni 12 wanda Abiola ya ci, gwamnatin Babangida ba ta yarda ba, muka yi gwagwarmaya na tabbatar mun kau da wannan gwamnati. Da Shonekan ya hau kan mulki a 1993, duk a wannan lokaci ma muka ci gaba da gwagwarmaya. A gwagwarmayar da muka yi a wannan lokaci na Janar Babangida, an kama ni, an rufe ni, kuma an kai ni kotu. Allah ya fitar da ni. A lokacin Shonekan ma an kama ni. Bayan Shonekan ya fito da mu da kurkuku, shi ma daga baya zuwa kama mu. Haka kuma da Janar Sani Abacha ya hau kan mulki, shi ma muka ci gaba da gwagwarmaya da shi a wannan lokaci. Da ya kama mu, ina ɗaya daga cikin wanda aka kama a 1995, aka ƙaƙaba musu sharrin neman juyin mulki a ƙasa. A kan haka aka kai ni Lagos, aka sani a kurkuku, aka gurfanar da mu a gaban kotu. A wannan lokaci an kama har da marigayi Shehu Musa Yar'adua da Janar Obasanjo da kuma sauran sojoji da 'yan jarida da 'yan gwagwarmaya. Ana cikinsu aka kai mu kurkukun Kirikiri. A nan muka yi watanni, aka fitar da mu, aka kai mu kotu, aka ɗaure ni ɗaurin rai da rai. Aka rage mana ɗaurin rai da rai zuwa shekara 15. Daga nan aka kwashe ni, aka kai ni jihar Rivers, a gidan kurkukun jihar Rivers. A nan a Lagos mun zauna Kirikiri. Daga Kirikiri aka kai ni gidan kurkukun Port Harcourt a jihar Rivers. A nan gurin ina zaune tare da Shehu Yar'adua.
Bayan wani lokaci aka kuma canza mana wuri, aka kai ni Aba a jihar Abia. Shi kuma Shehu Yar'adua aka kai shi Abakaliki a jihar Ebonyi, wanda daga nan Allah ya ɗauki ransa.
Allah sarki.
A wannan lokaci bayan shi Janar Sani Abacha ya rasu kenan, aka fitar da mu daga kurkuku, aka kawo mu, aka sake mu da Abdulsalam ya hau kan mulki bayan ya rasu. To daga nan na dawo muka kafa ƙungiyar fafutukan kare 'yancin ɗan adam a arewacin Najeriya, Najeriya gaba ɗaya, wanda ake ce mata Civil Rights Congress. To har na zo na shiga gwagwarmayar siyasa a 2003, na yi takarar sanata a ƙarƙashin jam'iyyar Alliance for Democracy, AD. Ban ci ba. Na zo 2011 na ƙara takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Ban ci ba. A 2015 na yi takara a ƙarƙashin APC. Allah ya bani nasara na ci wannan zaɓe. A cikin wannan lokaci muka samu rashin jituwa da mu da jam'iyya a jiha, har waɗansu daga cikinmu suka fice daga cikin jam'iyya. Na shiga jam'iyyar PRP. Na yi takara a 2019, Allah bai bani nasara ba. To daga nan yanzu na zo na shiga cikin jam'iyyar PDP, kuma insha Allahu za mu yi takara a wannan lokaci. So in ka duba tarihinmu, mun saba ci kuma mun saba faɗuwa.
Ƙwarai da gaske.
Wani abu ne wanda yake yau siga gobe maɗaci. Ko yau zuma gobe maɗaci ake cewa.
Lallai fa.
To haka yake.
Na'am, to ranka ya daɗe, baya ga gwagwarmayan da kai, bari mu duba mu ga mu waiwaya baya a cikin gwagwarmayan na abin shafi karatu. Idan ka dubi ilimi a wancan lokaci da lokacin ku da kuma yanzu, idan ka dubi wannan, ya za ka kwatanta shi?
Eh, akwai bambanci da yawa. A halin yanzu an samu ci gaba sosai a ɓangaren ilimi, ɓangaren kimiyya da fasaha da kuma amfani da wasu na'urori daban-daban, wanda abubuwan da da yakan maka wahala ka samu, yanzu ko gashi nan a fili. Ta wannan ɓangare kenan. Amma ana maganar ilimi, ba ƙaramin koma baya aka samu ba. Dan a da ka ga ba bambanci tsakanin makarantar kuɗi da makarantar gwamnati. Inda a kowane lokaci mafi yawancin mutanen da suke yanzu a matsayinsu na 'yan da shugaban ƙasa ko ministoci ko sanatoci ko gwamnoni, mafi yawancinsu makarantar gwamnati suka yi. To yanzu makarantun da muka yi na gwamnati da na firamare da sakandare ba za mu iya kai 'ya'yanmu a wurin ba. Saboda da yawa makarantun su riga sun lalace. Ko ticocin ma da suke wannan wuri, malaman, sai ka ga ba kula da su ake ba, albashin ba isan shi yake ba, ga kuma ɗalibai sun yawa. Kuma ba a ɗibi malaman da za su iya kula da su kamar yadda yake a da ba. To makarantun kuɗi yanzu sun zama harka na kasuwanci. Inda in dai kana son yaronka ya yi makaranta, sai ka kai shi makarantar da za ka kashe kuɗi sosai inda za a koya masa. Su kuma sauran makarantu na firamare da sakandare na gwamnati ya zama makarantar talakawa da ba su da inda za su yi. To haka ake ciki a hali yanzu.
To, a ranka ya daɗe, ana ganin rubuce-rubucenka a shafukan sada zumunta wanda ba dare ba rana, kowane lokaci idan abu ne na ƙalubalanta kukan ƙalubalance shi a nan lokacin. Idan abu ne na yabawa akan ga yanzu yanzu za ku iya zama ku zauna ku yi rubutu. Idan ka dubi yanayin tasowanka da kuma yadda ka rungumi aikin jarida, wanda ma iya cewa kusan a kamar yadda ka bayyana a cikin tarihi, kuma tarihi ya nuna mahaifinka ma ya yi aikin wannan jarida ɗin. Idan ka kalli aikin jarida ɗin karan kansa jiya da yau, me za ka iya cewa?
Eh to, akwai inda aka samu ci gaba kuma aka samu koma baya. Ci gaban da aka samu a halin yanzu, akwai na'urori daban-daban. Inda a da sai ka jira da safe sannan ka san abubuwan da ke faruwa a duniya.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu yana faruwa kana gani kamar da kai ma ake yi. A kaga akwai da duk da safe za mu tashi mu tafi wurin vendor, mu je mu sayi jarida. Mu san abin da yake faruwa a ranar. Wani lokaci kuma akwai jaridun da suka fito sati-sati, mukan jira ranar Monday da safe. Wani lokaci ma har abin da ake kira booking ake yi saboda kamun a sami wannan jaridu. To a halin yanzu Ba ma kai ke bin labarai ba, labarin ke bin ka.
Ƙwarai da gaske.
A kaga wannan ba ƙaramin ci gaba aka samu. To inda abubuwa suka lalace shine a da a labaran da za ka samu a cikin kashi 10, kashi 8 gaskiya ne. To amma a halin yanzu, saboda wannan yanan gizo-gizo da abubuwan da ake ce ma social media, kowa ma zama ɗan jarida. Sai a dinga watsa maganganu wanda yake da yawan za ga ƙarya ne. Waɗansu ma labaran da ake watsawa na ɓatanci da cin mutunci da tada husumiya, sai ga ya kawo tashin hankali, an kashe mutane ba gaira ba dalili. To yanzu abubuwan ma sun lalace, sai ga an watsa labarai kamar a ɓangaren WhatsApp, ka rasa daga wane ne wani labarin ya fito. To kuma in kana son ka ɓata mutum cikin minti 1 yanzu za ka iya yin shi. Amma a da duk abubuwan da za a faɗi, in dai maganar labarai ne na aikin jarida, akwai idan labarin ya zo, in ka rubuta labarai ko a matsayinka na ɗan jarida, za ka aika ma editanka. Akwai editor za ka ga guda uku ko huɗu sun binciki gaskiyan wannan magana kafin su saki wannan magana.
Ƙwarai da gaske.
So za ga hankalin mutane fi kwanciya a da. Amma yanzu abubuwan sun riga sun lalace. To kaga ga dai ana samun labarai a kowane lokaci, to amma labaran sai a hankali. To bambancin da da yanzu kenan. Kuma a lokacin a da za ka ga ana biyan 'yan jaridu. Za ka ga an ba su gida, an ba su motoci, iyalansu ma har ƙasashen waje za su iya zuwa hutu da sauransu. Ana ganin ɗan jarida da mutunci da girma da kima. Kuma su 'yan jarida ba su zubar da kansu, mutuncin kansu. To amma yanzu me yake faruwa? Sai ka ga ɗan jarida inda zai ci abinci sai ya ma shugaban ƙasa ko gwamna ko wani babban mutum anshin shata. Kai ƙarya ka faɗi abin da bai faɗi ba, ko kuma ka ɓata wani saboda kai ko a biya ka. To waɗannan abubuwan su ne nake ganin koma baya da aka samu a ɓangaren jarida, amma babban ci gaba shine halin yanzu babu labarin da za a iya ɓoyewa. Babu kuma labarin da za a ce sai wane kaɗai zai iya sakin. Yanzu kowa sakin ma labari.
Lalle kam. To wannan haka yake. Bari mu duba tarihin siyasar ka ranka ya daɗe, wanda ka faro ma tun daga makaranta, tun da ka jagoranci wato ɓangaren ɗalibai a lokacin jami'a. Idan muka duba, ma iya cewa siyasan dama can kana da burinta a cikin wato tasowarka, ko kuma dai kawai ka ga wani dama ne ka ce bari ka yi amfani da wannan dama ɗin, kuma abun sai ya zo shi ya ringa biyo ka har zuwa yanzu?
To, halin gaskiya dai mafi yawancin lokaci muna da ra'ayi na gwagwarmaya ne, ba wai na siyasa ba. Gwagwarmaya ko inda ya bambanta da siyasa shine a wannan wani fanni ne na ƙwato ma mutane 'yanci. Ba wai dole sai ka yi mulki ba. Ka jagoranci mutane, ka ƙwato musu da 'yanci daga wurin azzalumai saboda a fitar da mutane daga cikin ƙangi da zalunci. To shiga siyasan ya zama mana wajibi ganin irin mutanen da suke kan mulki ko suke wakiltar mutane. Da yawan su ga kansu kawai suke zuwa su ma, ko kuma suna anshin shata, ko suna 'yan riƙe jaka ne, ko kuma mutane ne wanda ke jin tsoron su faɗi gaskiya ko su tsage gaskiya ko su kare jama'a. To muka ga cewa to ai tunda abin ya zama haka, bari mu shiga cikin fagen siyasa. Duk da mu ba mu da ubangida, amma muka shiga aka kara da mu kuma Allah ya ba mu nasara kai. To za ka ga ina da wannan tarihi, amma da yawa abin da yake faruwa, mafi yawanci 'yan gwagwarmaya sai ga suna da wahala, yana da wahala ka ga cewa sun shiga siyasa kuma an zaɓe su a Najeriya. Saboda mutane ne masu aƙida wanda kuma za su iya zubar da mutuncin kansu ba, kuma su yi irin wannan siyasa na ƙazanta da zai kai. Amma ta ɓangare na, na yi ƙoƙari kuma Allah ya ba ni nasara, har na je majalisar dattijai na yi shekara 4 kuma na gama.
Na. To shi kuma gwagwarmayar, ranka ya daɗe, menene tarihin gwagwarmayar idan muka duba tun daga farkon tasowa?
To gidanmu dai muna da tarihin NEPU da PRP ta ɓangaren iyayenmu wanda sun yi irin waɗannan gwagwarmaya a wannan lokaci. Kuma a matsayinmu na wanda muka tashi muka ga ana yi, kamar mahaifina mutum ne mai son karanta littattafai da yawa. So a gida muna da littattafai da yawa da ake kawowa daga ƙasashen gurguzu, na ƙasar Soviet Union da China da sauransu. To mafi yawanci mukan karanta mu ga inda Su Kwame Nkrumah, su Fidel Castro suke ta gwagwarmaya, su Mandela a wannan lokaci.
'Yan gwagwarmaya.
Eh, gwagwarmaya wanda suka jagoranci ƙwato 'yanci daga wurin 'yan mulkin mallaka ko wurin azzalumai. To duk mun ga irin waɗannan abubuwa tun muna yara, kuma ya ba mu daman cewa mu ma idan muka girma ya zamanto mu ma mun jagoranci jama'a mu saboda su fita cikin wannan hali.
Na'am. To ranka ya daɗe, idan ka dubi wannan ƙudiri da wannan aniya da aka taso da shi na gwagwarmaya, idan ka kwatanta tun daga ran da aka faro shi zuwa yanzu, ma iya cewa a cikin ranka kana jin cewar kwalliya ta biya maka kuɗin sabulu na gwagwarmaya?
To, zai yi wahala a ce haka. Sai dai a ce alhamdulillah an yi ƙoƙari tunda an kau da mulkin soja an kafa dimokuraɗiyya. Amma ganin abubuwan da suka faru bayan kau da mulkin soja, to za a iya cewa har yanzu dai fa gwagwarmayar ba kamata a daina ta. Dan kamar an cire wa'yansu azzalumai ne an kawo wa'yansu daban wanda ma suka fi da lalacewa.
Subhana.
Ƙoƙarin mu dama shine Najeriya ta zama ƙasar dimokuraɗiyya, wanda kuma gwagwarmayar mu Allah ya yarda haka.
Burin ku ya cika.
Amma na biyu shine wani irin dimokuraɗiyya muke yi? Dimokuraɗiyyar da mutane ke cikin talauci da wahala, dimokuraɗiyyar da shugabanni kansu suka sani, dimokuraɗiyyar da shugabanni da 'ya'yansu da jikokinsu da 'yan uwansu kawai suka sani, dimokuraɗiyyar da ba tausayi ba imani, dimokuraɗiyyar da ake kashe mutane ana sace mutane shugabanni ba su damu ba, dimokuraɗiyyar da mutane za su fito su wahala su tsaya kan layi su ɗora mutane akan mulki, sai ka hau ka dinga ba mutane izgilanci, kana taka su, kana abin da ka ga dama, ka nuna ma ba su da wani amfani a gare ka. To ai irin wannan shine yake damu na cewa wannan abu mu muka yi gwagwarmaya aka kawo su, amma kuma daga baya waɗansu suka ɗauki dimokuraɗiyyar suka mai da shi nasu. A talakan da ya wahala ya ɗora shugaba sai kasance idan shugaban ya fara wulaƙanta mutane da shi zai fara. To wannan abu shine yake damu mu a halin yanzu.
Na'am. To Najeriya ɗin karan kanta idan ka kalle ta jiya da yau, daga lokacin ku da kuka taso zuwa yanzu, idan ka kalle ta ya kake kallon ta a yanzu?
Eh, ko a haka ma akwai ci gaba da aka samu, akwai kuma koma baya da aka samu. Ci gaban da aka samu a halin yanzu, to mutane sun ƙara samun arziki a yanzu kuma sun fi kuma da talauci. A yanzu ƙasan ba tsaro ba kamar da ba. Mutuncin mutane da zumunci ya riga ya lalace. Da yawan mutane sun koma mabarata, talauci ya ƙaru a wannan ƙasa ga kuma arziki a wannan ƙasa. An samu ƙaruwar masu arziki sannan an samu ninkin ba ninkin ƙaruwar talakawa matalauta. To kaga kuwa duk wannan matsalar shi saboda rashin samun shugabanni wanda za su daidaita halin da ƙasar nan take ciki kuma su tabbatar da cewa jama'a an yi masu abin da ya kamata, an kuma taimaka musu inda yake za su iya dogaro da kansu, kuma za a tada wuraren masana'antu da ma'aikatu wanda za su zama su ne ginshiƙin ci gaban wannan ƙasa, wanda ba a yi haka ba. Shugabannin da sun sa talakawa ne a gaba da kuma ci gaban ƙasa. Shi yasa za ka ga an zai wahala yanzu ka nuna wani dukiya na Ahmadu Bello da Tafawa Balewa da su Aminu Kano, ka nuna wani ƙaddara ko dukiya da suka bari. Amma a halin yanzu mafi yawancin mutanen da suka hau kan mulki ka ga ba ma su ba, dukiyan da suke tara ma 'ya'yansu jikokinsu, ba su gina gidaje ba amma sun kwashe gidaje sun ba kansu. Ba su raba dukiya ba amma sun kwashe dukiyan jama'a sun azurta kansu da shi. To shugabannin da ba ka ji suna cewa suna da gaskiya, amma za ka gaskiya tsagoranta. Yanzu ne akwai 'yan ƙaryan gaskiya za a ce su masu gaskiya, zai ga da su da ɓarayin ba su da bambanci. To wannan shine matsalar da muke fuskanta a halin yanzu. Shugabannin da ba su da tausayi, ba su da imani, kuma shugabannin da ɓarayi ne kawai suke kan gwamnati.
Subhanallah. Na, to ranka ya daɗe, har yanzu dai muna nan mata wato tattaunawa dai akan ita rayuwa taka, muna kuma dubi jiya da yau a ƙasa Najeriya baki ɗaya. Idan muka kalli abokananku da kuka taso tare wanda kuka yi gwagwarmayar nan ta kuka yi karatu, zuwa yanzu ma iya cewa kuna nan har yanzu, wasunku suna nan a raye ko kuma kuna kan tattaunawa tsakaninku, ma'ana akwai ta sanayya tsakanin comrade da waɗannan abokanai da aka taso tun tale-tale?
Akwai 'Yan gwagwarmaya wanda har yanzu suna da rai, akwai kuma wasu wanda suka rasu.
Allah sarki.
Mutane ne kamar kowa. Amma abun alfahari shine wanda suka rasu sun ba da rayuwarsu wurin gwagwarmayan ƙwato Najeriya daga hannun mulkin soja. Akwai kuma wanda yake har yanzu suna nan da rai. Wanda suka rasu ga su Dr. Beko Ransome Kuti, su Gani Fawehinmi, su Balarabe Musa, duk sun rasu, su Malam Aminu Kano da sauransu, su Abubakar Rimi da yawa, su Dr. Bala Usman sun rasu. Amma da akwai wanda suke da rai, su Femi Falana, su Wole Soyinka, har yanzu ga sunan, su Colonel Ɗangiwa Umar wanda aka gwagwarmaya da su, duka suna nan da rai. Za a iya cewa har yanzu akwai mutanen da idan gwamnati ba ta daidai ba za su iya fitowa su ce ba ta daidai ba. Kaman kuskuren da muke a arewacin Najeriya ko wanda muka yi shine idan namu yana kan mulki ko ya yi rashin gaskiya ko bai yin abin da ya kamata, sai mu ta goya mashi baya saboda kawai namu ne. To bayan kuma muke cutuwa kuma muke koma baya. To yanzun nan mafi yawancin mutane suke fito suna sukan wannan gwamnati ko sukan shugaban ƙasa. Da yawansu shekarun baya baka isa ka fito ka ce ma za ka ba shugaban ƙasa shawara ba. Wannan harkan da ake ciki na rashin tsaro a arewacin Najeriya, shekara da shekaru na sha tashi a gaban majalisa ina gaya ma ƙasa gaba ɗaya cewa ga fa halin da ake ciki a arewacin Najeriya. Ga rashin tsaro, ga 'yan ta'adda na neman su mamaye mu. A lokacin da yawa jama'a zagin mu suke cewa mu ma mu san shugaban ƙasa, mu ke ma ƙasa zagon ƙasa, har da gwamnoni ma zuwa suke su ce mashi wannan kawai muna ihun banza ne, maganar da muke faɗi ba gaskiya ba ne. Yau gashi mun kai ga wani hali. Rashin tsaron ya gagare mu a jihar Katsina, jihar Neja, jihar Kaduna, jihar Sokoto, jihar Kebbi. Kashe mutane ake a kullum, sace mutane ake a kullum. Ya kai ga waɗansu ƙauyukan ma an ƙone su, waɗansu sun tashi. Mutane da yawa sun sai da dukiyarsu da ƙaddarorinsu da gidajensu su biya kuɗin fansa. 'Yan ta'adda su ma su ya kai suna ɗora shugabanninsu, suna ɗora sarakuna, suna ɗora limamai, kuma suna sa ma mutane haraji. Ka biya haraji ka je gona, ka biya haraji idan za ka yi girbe abin da ka shuka. Saboda haka idan da an ji maganar da muke faɗi lokacin muna majalisa ta takwas, babu inda ba mu yi ba wurin jawo hankalin gwamnati, shugaban ƙasa ya zo ya wani abu. Amma da yawan mutane suke kuka yanzu su suke zagin mu a wannan lokaci. Suna zagin mu, suna ci mana mutunci a cewa mun hana shugaban ƙasa aiki, mun yi kaza, muna sukan shi, muna zagin shi. To gashi ne yanzu mu ba mu ma magana su suke yi, mu ba mu ma zage-zage su suke yi, mu ba mu ma cin mutuncin shugaban ƙasa yanzu su suke yi. To kaga gaskiyar mu ta fito.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
To bari mu dubi majalisar da ka wakilci da ita ɓangaren mazaɓar taka a majalisa ta takwas. Ya za ka bayyana irin guduma da kuma irin nasarar da ka samu a iya wayannan shekaru guda huɗu da ka yi a majalisa?
To babban alfahari ga mu duka gaba ɗaya da muka yi wannan majalisa shine mun nuna cewa mu ba 'yan anshin shata ba. A majalisar da muka yi mun kare mutuncin majalisa, sannan kuma mun tabbatar da cewa shugaban ƙasa da kuma majalisarsa mun nuna musu iyakansu cewa tsarin mulki ga abin da ya nuna za su yi, ga kuma abin da ba za su yi. Idan ba majalisa a ƙasa ko idan aka samu 'yan anshin shata a ƙasa a matsayin 'yan majalisa, ƙasa takan koma ƙasan kama karya ne. To abin da muka hana kenan a yi. To kaga kuwa ai ba ƙaramin aiki ba ne a wannan lokaci. A dan kana son shugaban ƙasa sai ka ce wai kawai majalisa ba ta dame ka ba. To ran da za ka zo ka samu shugaban ƙasan da ba ka so, in kuka kashe majalisa to za ku faɗi hannun kama karya. Wannan shi ne a matsayin mu na majalisa mun fito da dokoki da yawa, kamar a matsayina na fito da doka da yawa ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren kiwon lafiya, ta ɓangaren ƙarfafa wasanni, ta ɓangaren zaman lafiya. Na yi dokoki da yawa. Sannan kuma a matsayina na ɗan majalisa da ke wakiltar mutane, na yi asibitoci a cikin shekara 4, na yi asibiti guda bakwai. Kuma an sai ma mutane, ƙungiyoyi na addini da na marayu, an sai musu gidaje guda takwas.
Sannan kuma an taimaka ma yara, waɗansu an fitar da su ƙasashen waje sun yi ilimi har sun dawo. An sama mutane aiki a 'yan sanda, a police, a 'yan sanda, a immigration, a custom, a ɓangaren gwamnatin tarayya. An sama mutane aiki da yawa a wuraren.
Masha Allah.
Alhamdulillahi, mun yi namu ƙoƙarin, kuma haka Allah ya so.
Na'am. To wannan haka yake. Ina ganin yanzu kan za mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo sai mu ɗaura insha Allah. Masu kallon mu, kuna kallon shirin na Dashen Alheri da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A cikin shirin na Dashen Alheri muna tare da Comrade Shehu Sani, wanda yake ɗan gwagwarmaya ne kamar yadda kuke ji. Ku ci gaba da kasance tare da akwatin talabijin ɗinku. A yanzu kam za mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo sai mu ɗaura. A yanzu kam a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dashen Alheri da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa tare da Comrade Shehu Sani. Ranka dai, barkanmu da dawowa ta hutun rabin lokaci.
Barka.
Na to ranka dai, bari mu kalli wata tafiye-tafiyen da kai zuwa ƙasashen duniya. Wataƙila mu fara da nan Najeriya, inda ka ce a lokuta da dama an sha a kama ka a kulle ka saboda gwagwarmaya. A cikin wannan wato a ɗauke ka daga nan a kai ka daga wannan gidan yari zuwa wannan gidan yari, ma iya cewa ka haɗu da wasu mutane ko kuma wani ilimi ka samu a cikin waɗannan gidajen yari?
To, a ɗaya daga cikin abubuwa guda uku na rayuwa, idan suka same ka, za ka san cewa ka kai ƙarshen ilimi. Na farko shine yawon duniya. Idan baka shiga ƙasashen duniya ba, ba za ka san duniyan ma da kake ciki.
Ƙwarai da gaske.
Don za ka shiga wasu wurare wanda a garinku da al'adanku da addininku abin da kuke ganin haram ne, a wasu wurare halak.
Halal ne, ƙwarai.
A wani wuri abubuwan da kake gani kai halak ne, a wurin wasu haram. Za ka ga jinsin mutane daban-daban wanda yake ba su ma san ka ba, ba su ma taɓa jin labarin ka ba, kuma har ka ƙara rayuwarka ba za su san ka ba.
Ƙwarai da gaske.
Kuma lokacin za ka ga ikon Allah ta inda aka yi taswiran duniyan nan, ya kuma yi mutane daban-daban masu hali. Kuma ka shiga wani gari ka ga mutanen da suka yi kama da wasu wanda ka sani, babu abin da suka haɗa. Shi wannan shi ne na farko, ilimin duniya. Na biyu shine shiga siyasa. Idan duk mutumin da bai shiga siyasa ba, akwai sauran rashin sanin ilimi na zaman duniya. Domin a siyasa za ka ga yaudara, a siyasa za ka ga cin amana, a siyasa za ka ga ƙarya, a siyasa za ka ga cin mutunci, a siyasa za ka ga rashin girma. A siyasa ne za ka ga yaro ɗan shekara 12 ko 15 ko 18 yana zagin ɗan shekara 70 ko 80. A siyasa ne za ka zauna da mutum yau ku ci abinci, yana fita zai butulce ka.
Subhanallah.
A siyasa ne za ka zauna da mutum da ba son ka yake ba amma yana tare da kai. A siyasa ne za a zauna a maka rantsuwa, amma a zuciyanka ka san ƙarya ne.
Subhanallah.
A siyasa ne mutum zai zo ya nemi kuɗi a wurinka, ka san ƙarya yake ma, kuma ka ɗauka ka bashi saboda ka cimma burinka. A siyasa ne za ka saurari kowa, ka gama jin kowa, ka ce kana tare da kowa, kuma za ka iya butulci ga kowa ɗin. A siyasa ne idan ka fito za a yi maka ƙarya, a maka sharri, a ci maka mutunci, waɗansu su yadda, waɗansu ba za su yadda ba. A siyasa ne idan ba ka da laifi za a nemi wani laifi a ƙaƙaba maka.
Maka.
A siyasa ne in ana neman kujeranka za a maka yarfe kuma a tsaya cewa kan gaskiya ne, kuma a sa mutane su yarda da haka. Bayan an cimma buri a kanka kuma shikenan, magana ta riga ta wuce.
Subhanallah.
To duk mutumin da bai yi siyasa ba, akwai sauran rashin ilimi a cikin rayuwarsa. Shi yasa za ga ɗan siyasa ya bambanta da sauran mutane, don abin da za ka gaya ma wani ya ji kunya, in ka gaya ma ɗan siyasa ba zai ji kunya ba. Abin da za ka gaya ma wani ya hana shi bacci, in gaya ma ɗan siyasa ba zai hana shi bacci ba.
Abin da za ka gaya ma wani cin mutunci, in gaya ma ɗan siyasa ko saurari ko zai ba. Yau din ka samu ɗan siyasa ka ce ya ma wata ciki ko ya yi sata ko ya yi kaza ya yi kaza, bayan ya gama jinka gobe zai je kwanta.
Kawai hankalinsa a kwance.
Saboda irin zuciya, irin tunaninsa ya riga ya kangare da jin irin wannan abubuwa kullum.
Subhanallah.
Shi yasa za ka yi mamaki abin da kai za a gaya maka ka kasa bacci, in aka gaya ma ɗan siyasa inda ka san kaman ka mishi tafi a hannu.
Subhanallah.
To kaga wannan ilimi ne daban. Ɗan siyasa ne zai tashi zai samu malaman addini ya jawo su kusa, ya amfani da su wurin murƙushe abokin hamayyarsa, bayan ya gama kuma ya wulaƙanta su.
Adawa. Subhanallah.
A siyasa ne kana sallah a ce baka sallah.
To.
A siyasa ne ba ka yi komi ba a ce ka yi komi, kuma ka yi komi a ce ba ka yi komi ba.
Mm-mm. Ba ka yi ba.
Sai a siyasa. Kaga na biyu kenan.
Na'am.
Na uku shine zaman kurkuku.
To.
Duk mutumin da bai zauna a kurkuku ba a rayuwansa, to bai san rabin ilimin zaman duniya ba.
Rabi ma gaba ɗaya.
Rabi bai sani ba. A cikin kurkuku ran da aka sa maka ankwa aka buɗe maka wannan gate ɗin ka shiga, za ka ga mutane kamar mutanen da suka mutu ne shekara 20, 50, 100 da suka wuce, ka shiga za ka same su a wannan wuri.
Subhanallah.
Za ka je ka ga inda mutane za su iya yin wanka, mutum biyu za su iya wanka da kwalban ruwa na Coca-Cola, mutum biyu za su yi wanka kuma ka ga su tsaf tsaf haka suke.
Mm-mm.
A kurkuku ne za ka je ka samu mutum da za ka gan shi a ɗaki ɗaya rabon da ya ga haske waje ya fi shekara 10.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
A kurkuku ne za ka samu mutane za su iya cin abinci kala ɗaya iri ɗaya har na shekara 7 kuma ga su nan da lafiyarsu. A kurkuku ne za a haɗa ka ɗaki ɗaya da ɓarawo da ɗan fashi da mai kashe mutane, kuma zai gaya maka abubuwan da ya kuma za ku ci ku sha ku je ku yi wanka ku fito ku yi sallah tare kuma har ya zama abokinka.
A kurkuku.
Wannan sai a kurkuku. Na zauna kurkuku shekara 4.
To.
Mun zauna da 'yan fashi a ɗaki ɗaya. Mun zauna da masu kashe mutane a ɗaki ɗaya. Mun zauna da ɓarayi a ɗaki ɗaya. Mun zauna da 'yan damfara a ɗaki ɗaya. Mun zauna da masu fataucin miyagun ƙwayoyi a ɗaki ɗaya. A kurkuku ne za ka ga mutumin da ake cewa ya gagara a waje saboda ɓarawo ne ko ɗan fashi ne, idan ya shiga wurin ko motsi ba zai iya yi ba saboda ya ga wanda suka fi shi a cikin wannan wuri.
Gaba ma da gabanta.
Eh,
Na'am.
a kurkuku ne za ka je ka zauna ka ga babban mutum wanda ana shakkan shi ana tsoron shi a waje. Ka ga kurtun woda ya ce mai tashi ka bar wannan wurin, yanzu zai tashi ya bar wannan wuri.
Allah sarki.
A kurkuku ne za ka ga mutum da ko mace da aka rufe ta, rabon da ta taɓa namiji ko namiji ya taɓa ta tafi shekara 10 ko 20.
Allah sarki.
A kurkuku ne za ka ga mutumin da aka kawo shi a matsayin ko yaro aka kawo shi yana sani, idan zai tafi zai bar wannan gidan sai ga ya koyi fashi, ya koyi fataucin miyagun ƙwayoyi, ya koyi fasakori, ya koyi komi. Saboda duk abin da ka je jami'a ne wannan wuri.
Matattara.
Idan ka je sata ne akwai wanda ya ninka ka a sata. Idan ka je wurin kashe mutane ne ka kashe mutum ɗaya ko biyu, za ka samu wanda ya kashe mutum 100 a cikin wani gidan. Idan ka je ne a matsayin mara gaskiya za ka samu wanda ya dama kai shanye ka gaba ɗaya a cikin wannan gida.
Subhanallah.
To wannan abubuwa guda uku Allah ya sa duk na riga na bi su ciki na gani. Saboda haka zan iya gaya maka cewa duk mutumin da ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, to akwai sauran sanin halin da duniya take ciki.
Na'am.
Na'am.
Na. To ranka ya daɗe, wani babban darasi ka ɗauka a cikin wannan rayuwa?
To babban darasin da ɗauka cikin wannan rayuwa shine a duniyar nan ba komai ba ne. A kaman ƙiftawa ne da bismillah. Kar ka ɗauki zafi akan abin da gobe za ka iya rasa shi.
Na'am.
Inda ka zo a tsiraranka a matsayinka na wanda Allah ya halicce ka haka za ka koma. Kuma ka sani duk halin da ka shiga daga Allah yake. Kuma in ka yi tawakkali za ka fita daga cikinsa.
Na'am.
Kada dukiya ya sa ka manta da mutuwa. Kada kuma wahala ya sa ka manta da mutuwa.
Ƙwarai da gaske.
Kuma babban darasi shine duk abin da muke yi in muka yi haƙuri abu ne mai wucewa.
Na'am.
Kuma ɗaya daga ciki, zalunci da cin mutunci da amana bai ɗorewa. In ka zalunci mutum, ka ci mashi mutunci, ka ci amanar shi, amanar Allah sai ya kama ka. Ko mace kike ko namiji kake. Na'am.
Na to ranka ya daɗe, idan muka dawo, me ya fi baka tausayi a cikin wannan rayuwar da kai kuma har yau?
Eh, abin tausayi shine za a ga mutane kamar a cikin kurkuku wanda ba su yi laifin nan ba. Amma saboda na farko ba su da kuɗin ɗaukar lauyoyi da za su kare su. Ko kuma wani wani ne ya sa shi a cikin wannan hali saboda kawai ya gama da shi.
Allah sarki.
To za ka ga mutum ya zo an lalata rayuwarsu gaba ɗaya sun shekara, ko wasu kuma suka yi laifi ta ɓangaren kuskure. Kamar ka niyya za ku yi faɗa da mutum haka, ko mace da namiji suna faɗa. Sai ta ɗauki wani abu ta buga mashi, abun nan bai kai kashe shi ba, amma sai gaban shi ya faɗi sai mutu haka.
Sa tsautsayi.
Eh, to ka ga irin wannan. Wani kuma za ka ga kuskure ne suka yi, abun ya same su haka. Wani kuma ba laifin suka yi ba, wani ne laifin aka sa musu.
Na'am, aka yi masa shuni.
Aka masu shari, sai ga mutum ya shekara 5, 10, 20, wani sa su mutu a cikin wannan irin wannan hali.
Allah sarki.
To kaga kuwa irin wannan abu dole ne ya baka tausayi.
Na'am, ƙwarai da gaske. Tambaya na ƙarshe a wannan ɓangare, ranka daɗe, lokacin da aka yanke maka hukuncin ɗaurin rai da rai, ya ka ji a cikin ranka, sannan kuma da lokacin da ka samu 'yanci, shi ma ya ka kwatanta a cikin ranka?
To, na farko da na ji ɗaurin rai da rai, na yi tawakkali ga Allah. Cewa ko ba daɗe ko ba jima za mu fito daga cikin wannan hali. In kuma ya kasance daga nan shi kenan za mu tafi. To alhamdulillah. Amma ganin cewa ni ba wani laifi ne ba, na san cewa ko da na mutu a cikin wannan hali, Allah ya ɗauki raina, na yi shahada. A ran da aka ce za mu fito, na yi farin ciki.
Masha Allah.
Amma babban kuma fargaba shine me muka za mu je mu samu, ganin cewa mun shekara 4 ba mu tare da iyalinmu, ba mu tare da 'yan uwanmu, yau kuma za mu fito mu shiga duniya, me za mu samu? To kana cikin kurkuku, ba ruwanka, ba mai zuwa wurinka, ba ka zuwa wani, ba mai bin ka bashi, ba ka bin kowa bashi.
Ba ma san ina kake ba.
Amma sai ka fito. Abin sha'awa dai a cikin wannan wuri shine zama na a kurkuku ya taimaka na wurin rubuta littattafai da yawa.
Na'am, a kurkuku.
Ya ciki saboda wuri ne wanda tunda ba wanda zai dame ka, ba waya, babu kira, ba ka kiran kowa. Ai ka gani za ka samu lokacin za ka yi rubutu.
Ƙwarai da gaske.
To wannan abu ya taimaka. Kuma akwai mawallafa littafi da yawa a tarihin duniya wanda suka sami ci gaba ta wurin zama kurkuku da rubuce-rubuce da suka yi.
Na'am, ƙwarai da gaske. To ranka ya daɗe, ɓangaren wato Najeriya kenan. Na'am. To idan muka duba misali ɓangaren iyali da kuma abin da shafi wato me kake iya tunawa a cikin rayuwarka wanda kake jin yake baka farin ciki? Mu dawo mu fara da ɓangaren su iyalan, ma iya cewa comrade kamar yanzu matansa nawa da kuma 'ya'yansa nawa?
To, har yanzu 'ya'yana guda bakwai, ina da mata da 'ya'ya guda bakwai.
Masha Allah.
Akwai mata guda huɗu, maza guda uku. Kuma alhamdulillahi, a cikin wannan suna makaranta, kuma Allah ya hore. Kuma ba ni da wani matsala ta wannan ɓangare.
Ɓangare ɗin.
Amma wato dole ne abu ya dame ka idan ka ga halin da ƙasar take ciki. Ka ga inda mutane suke wahala, inda ci da sha yake gagarar mutane. Sai ka ga cewa da yawa yara ba su samu daman da kai yaranka suka samu. To ka ga ko taimakawa ya zama wajibi. Duk lokacin da zan biya kuɗin makarantar yarana, dole sai na biya kuɗin makarantar yaran waɗansu wanda ba za su iya, ba su da ƙaramin, suke 'yan masu ƙaramin ƙarfi. A ganin cewa waɗansu marayu ne, waɗansu iyayensu kuma ba su da ƙarfi. To dole ne in ka dubi ƙasan da suke ciki, kar ka ce wai kai ɗin 'ya'yanka za su iya zama cikin kwanciyar hankali, suna da, za ka iya ƙoƙartawa ka ba su abin da ya kamata ka ba su a matsayinka na uba. Sai ka tambayi kanka, to ƙasan da kake ciki ba. Ai idan 'ya'yan tsirarru suka samu ilimi, dole ne su zauna da 'ya'yan marasa galihu.
Ƙwarai da gaske.
In kuma ɗan talaka bai kwanta Ya tashi lafiya ba. Dan mai kuɗi ma ba zai kwanta ya tashi lafiya.
Tabbas, ƙwarai da gaske.
To haka yake.
Na to ranka ya daɗe, a ƙasashen duniya ina da ina kake son zuwa, wala Allah a ce kuma me ka fi son, rubutu ka fi son ko wasannin motsa jiki ko ƙwallon ƙafa?
Duka ina so, ina son rubutu, ina son wasanni, ƙwallon ƙafa. Na kuma son karatu sosai na littattafai na abubuwa da suke faruwa a duniya. Sannan kuma ina da sha'awan ziyartar ƙasashe da yawa. Gaskiya ba zan iya ce maka ƙasashen da na je ba a duniya. Amma su Argentina da Brazil da France da Ingila da ina ne babu, Poland, duk babu ƙasashen, America, duk babu ƙasashen da ban je ba. Su Senegal, su Gambia, su Ghana, su Congo, su Ethiopia, su ba Egypt, duk babu inda ban je wuraren. So amma abin jin daɗi shine duk lokacin da ka yi tafiya akwai abin da za ka koya, za ka sami ilimi na harkar rayuwar mutane da irin al'adunsu.
Akwai ilimin da za ka
Kamar nan ɓangaren ka, irin inda ka fito, sai ka ga ba ku cin maciji ko mage. Za ka samu wani wuri kamar su ba ma kaza suke ci, wannan shine kazansu.
Shine kazansu.
Eh, suke ci. To kuma wani wurin za ka je ka ga ana shan pepper su kunkuru da su waƴansu dabbobi wanda biri da sauransu, wanda kai a wurinka ba abu ne wanda za ka tashi ka ga ana yi ba a ɓangaren addininka ko al'adunka. To in ka ga irin waɗannan abubuwa sai ya baka mamaki cewa ga inda duniyar take. A kuma sai ka ga kamar in ka ɗauka duniyar ta wurinka ne take, sai ka ga wani wuri ba a san ma ka taɓa rayuwa a duniya.
Na'am, kasancewar bamu da lokaci, kusan ma iya cewa ma ga mutane da yawa suna ta wato tsumayin cewar su fito su ma su shigo domin su ganka a cikin ofishin naka. Bari mu ƙarƙare shirin namu da idan muka dubi a irin gwagwarmaya da kuma irin babban burinka, ma iya cewa kana son wasu daga cikin 'ya'yanka ko wani daga cikin ɗanka shi ma ya gaji wannan gwagwarmaya taka?
A'a, ban yi zaton ina son wani ɗana ya wani abu da ba shi ya sa kanshi ba. Idan dai abin da nake so ɗana ya yi, ni ta ɓangare na, shine ya riƙe addininsa. Ya riƙe addininsa, ya kuma koyi sana'an da zai kare mutuncin kansa. Amma wai ka zama kaza, ka zama kaza, ba nawa ba ne. Shi zai zaɓa ma kansa abin da ya yi. Kuma magana na gwagwarmaya, ba ka iya cusa ma mutum ra'ayi ko ka sa shi ya yi. Don wani abu ne wanda yake wahalar ta fi daɗinta yawa. Eh, wani abu sa kai ne. An ce sa kai ko tafi bauta ciwo.
Ƙwarai da gaske.
To in ka sa kanka sai ka yi. Amma in wani ya sa ka, in ka ji zafi ko ka ji wuta a ciki ko ka ji wahala, za ka ce ga wanda ya sa ka. So in ka zaɓi abin da za ka yi kenan sai ka yi abinka. Amma ni ka riƙe addininka, ka kuma yi aiki ko sana'an da za ka ci da iyalanka, rufa ma kanka asiri.
To Na'am, daga ƙarshe wani irin tufafi shi Comrade ya fi so da kuma irin kalan abinci da kaloli?
Kawai shi kenan. A to, tufafi dai gashi ina sa kaftan kuma ina sa suit. Eh, kuma abinci na fi son shinkafa da miya da safe, da rana kai. Da daddare kuma na fi son tuwon semovita da miyan kuɓewa. Sannan kuma na fi son da safe in sha tea ko kunu. Yauwa, amma akwai ciye-ciye da na ƙasashen Hausa da muka saba, iyayen muka saba da shi. Su kantu, su alkaki da su wannan. Na tabbatar tun mahaifiyata tana da rai tana mun na ajiye a cikin ɗaki, ni kaɗai nake cin wannan. Kuma har yanzu ƙannena su suke mun. Eh, nakan ajiye, ni kaɗai ne nake ci kamar inda mahaifiyata take.
Wannan cimarka ce kawai.
Eh, nawa ne wannan. Ba wanda zai zo shi ke
To ranka ya daɗe, daga ƙarshe menene sirrin samun nasararka a rayuwa?
To, a roƙon Allah. A duk abin da kake buƙata, ka yi alwala, ka tashi cikin dare, ka yi raka'a biyu ko huɗu, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah ya baka. In ka ga ka samu, to alhamdulillah. In baka samu ba, to ba abu ne abin alheri a gare ka ba.
Ƙwarai da gaske.
Ko da muke fito yanzu muke wayannan takara, ina so in takarar gwamna da sauransu. Idan Allah bai yi ba, ba yadda za a yi ka zama. In kuma ya yi, ko ba ka so sai ka zama.
Ƙwarai da gaske.
In kuma bai baka ba, ka yi haƙuri. Yanzu da ba mu ci zaɓen nan, lokacin da na faɗi zaɓen 2019, waɗansu suka zo suna mana ihu, suna mana kiɗe-kiɗe, suna Suna mana habaici da karin magana ko ina ta. To yanzu su suka zo suna kuka, da yawan su ma su suka dawo suna cewa ai gwanda mu, suna ma roƙon mu gafara akan abubuwan da suka faru.
Allah sarki.
Ban ga yadda za a yi shiga majalisar da ba zan iya tashi in yi magana ba, ko ina shakkar magana, ko ina tsoron magana. Ba zai yiwu ba ne. Ko wane ne kai kana gwamnati, za mu iya gaya maka gaskiya. Ba ka isa ba, ko gwamna ne kai ko shugaban ƙasa ne kai. Baya cikin harkar mu, bai cikin irin aƙidar mu.
Cikin tsarin ku.
Mu kashi kasa fitowa mu gaya maka cewa ba kai daidai ba. Baya cikin Na.
Ƙwarai da gaske. To ranka ya daɗe, mun gode da lokacin ka da ka ba mu. To masu kallo, duka-duka a nan za mu dasa aya, sai kuma wani makon idan mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa, wanda take watsa shirye-shiryen ta daga nan babban birnin tarayya Abuja, ta cikin shirin Dashen Alheri, shirin da ke kawo muku hira ta musamman tare da fitattun 'yan siyasa, 'yan gwagwarmaya da ma waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu ga al'umman ƙasa Najeriya da ma sauran ƙasashe. Inda a yau shirin muka samu Comrade Sanata Shehu Sani, wanda kuma shine ɗan takarar gwamna wanda zai takarar gwamna a nan gaba a jihar Kaduna. Sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na gabatar, nake muku fatan mu tara da ku a wani shirin.